Taɓara kashi na biyu. Kada ku manta, wannan littafi mallakin Maman Teddy ne. Mu je ga littafin mu. Mun tsaya a daidai inda ƙwalla ne suka zubo ma Ramatu, cikin sauri ta ce, "Na tuba Hajiya, ki haƙuri don Allah." Juyawa Hajiya Latifa ta yi suka ci gaba da binta. Tana wani irin takawa cike da mulki. A haka suka isa can ɓangaren Hajiya Latifa, wanda faɗin tsaruwar sama ba zai faɗu ba. Kasa shiga tsakiyar falon Hajiya Latifa Ramatu ta yi. Ƙafar tana mata santsin, tiles ɗin na son kada ita. Wannan ya sa Larai riƙo hannunta, da ƙyar take iya tafiya kamar 'yar koyo. A daidai bakin wani ɗaki Larai ta saki hannunta tana juyawa. Ita kuma Hajiya Latifa na kusa kanta cikin ɗakin, Ramatu na binta a baya. Wani irin ƙara Ramatu ta saki da ƙarfi tana dafa kai. Wasu irin hajiyoyi ta gani zindar haihuwar uwarsu da ubansu. Tsirara suna cin kansu. Abinda Ramatu bata taɓa gani ba a rayuwarta. Sai wani irin ihu suke sun haɗa gumi suna ɗigar zufa. Kamar mala'ikun zare rai haka ta gansu. "Ke jaka, yi min shiru." Hajiya Latifa ta yi magana tana fisgo Ramatu haɗe da wurga ta tsakiyar falon. Juwairiya ne ta miƙe tsaye tana takuwa inda Ramatu take, tana kai hannu haɗe da shafa jikinta. Yanda ƙirjinta ke bugawa ya sa nonuwanta yin sama suna yin ƙasa. Wannan ya sa Juwairiya kai hannu tana jan koɗaɗɗun rigarta. Ja ɗaya ya dare, nonuwanta suka bayyana. Ina tunanin masu saurare na, a nan muka tsaya a littafinmu na ɗaya. Idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, ku daure ku danna mana subscribe, sannan kuma ku danna mana like. Muna godiya sosai. Ci gaban labarin. Wani irin ƙara suka saka na ‘yan iska su duka, suna nufo inda Ramatu ke tsaye. Tsoro da fargaba ya gama kama ta. Kun san abinka ga ‘yan ƙauye, ƙarfi ne da su kaman me. A ɗauko ice, a ɗebo ruwa a rafi. Wahala iri da kala sun san shi. Wani irin zabura ta yi tana hankaɗe Hajiya Latifa da Juwairiya suka yi baya daga-daga za su kai ƙasa. Da gudu ta yi waje duk da santsin tiles ɗin da ke kwasarta. Kuka take tana ihu. A daidai tsakiyar falon ta ji ta yi tuntuɓe da wani abu da bata san meye shi ba. Jin ta dai kawai ta yi ram ta faɗi ƙasa. Kan tana buguwa da tiles ɗin. Kuka ta rushe da shi tana faɗin, "Wayyo Gwaggo Fure, ki zo ki taimake ni." Fitowar Hajiya Latifa da mabiyanta ya sa ta ƙara ƙarasawa da gudu. Bata damu da jinin da ke fita a goshinta ba. Gudu take yi tana ƙarawa. Wanda cikin ɗaga murya Hajiya Latifa ke bayar da umarni a kama mata ita. Nan kuwa ma'aikatan gidan suka biyo Ramatu. Wasu na taro ta ta gaba, amma ta zille tana nufar wani hanyar da ta gate ne. A nata tunanin hanyar fita ne. Ganin wurin ya yi mata ba ta rasa ina za ta nufa, ya sa ta kutsa kanta cikin wani ƙofa da ta hango a buɗe. To bari mu leƙa tallan, to wannan talla ne dai. Mu je zuwa. Tsayawa Ramatu ta yi ƙyam, tana sauke numfashi tana bin su Zaid da kallo. Tsoron ganin irin yanda hayaƙi ya turnuƙe wurin take. Ja baya ta yi ya sa sauri tana juyawa don gudu. Amma sai daga ƙofan ya rufe, ba mashiga ba mafita. Hawayen idonta suka ci gaba da sauka mata shar. Su Zaid kuwa magana suke son mata daga ina take. Amma yadda jikinta ke rawa ya sa su tsayawa. Kowannensu na binta da kallo. Zaid ne ya yi dauriyar miƙewa yana takowa zuwa inda Ramatu ke tsaye. Wanda ganin haka ya sa ta ja baya da gudu. Ta ƙara nutsa ciki. Tana nufar wani hanyar da bata san ina zai kai ta ba. "Ke!" Zaid ya ƙwala mata kira. Amma ina, ƙara gudu take tana shigewa ɗakin.
Ta rufo da ƙarfi tana dannewa da jikinta don bata san ya za ta sanya key ba. Ita in fact gani take cikin wani situation da bata taɓa sani a rayuwarta wai akwai irinta ba. Juyawa ta yi tana sauke ajiyar zuciya, a tunaninta ta tsira ta kuma guje ma wa'innan lalatun yaran. Amma bata san ta gudu bata tsira ba. Gwamma inda ta baro da inda ta isa yanzu. Wayyo Allah ni Ramatu. Abin da ta ce kenan tana kama kai haɗe da rintse idanunta biyu. Ganinsa ta yi zaune a tsakiyar falon a ɗaya daga cikin cushion ɗin falon. Gefe guda wata budurwa ce kanta ya sha ƙarin attachment haihuwar uwarta. Babu kaya sai juyi take a gaban Abdulrahman da idon shi na akan tsadaddan wayar hannunsa. Yana using haɗe da operating laptop ɗin gaban shi. Murmushi Banifa ta yi tana motsa inda yake haɗe da kai hannunta direct zuwa gun bananarsa. Tana wani irin murza masa cike da salo rikitarwa. Lumshe ido ya yi yana sauke numfashi mai kama da ajiyar zuciya. Yana ɗago da manyan idanunsa yana watsa mata. Murmushi take masa tana mai kai bakinta zuwa nasa. Ihu Ramatu ne ya sa su duka mai da hankalinsu ga inda Ramatu ke tsaye. Nan take fitsari na binta shar. Kallo ɗaya Abdulrahman ya yi mata ya kau da kansa gefe. Yana ci gaba da abin da yake a gabansa tamkar bai ga halittar mutum ba. Ita ko Banifa saurin ɗaukar doguwar rigar abayarta ta yi tana zurawa cikin sauri. Fuskar ta ɗauke da mamaki, waye ya kawo wannan bagidajiyar gidan nan? Ta yaya ma ta shigo side ɗin Abdulrahman? Ko brassiere bata tsaya sakawa ba ta zunduma rigar nata. Daidai Zaid na shigowa cikin sauri. Dan ya san duk abin da ya faru yanzu a kunnen Ammi Maryam ta ji ihun Ramatu tabbas. Sanin abin da Banifa ke yi da Abdulrahman ya sa shi saurin shigowa yana kallon Ramatu da jikinta sai rawa yake yi, ta haɗa zufa ta yi sharɓan. Fitsari ya gangara har inda Abdulrahman ke zaune. Gashi duk iya abinka ba za ka taɓa fahimtar inda ya nufa ba. Wannan ba Banifa ne ta yo kanta tana cewa, ke wace kalar jahila ce, jaka ce? Wa ya kawo ki gidan nan? Banifa, Banifa. Suka ji muryar Ammi Maryam ya katse su da take masu magana ta can sasanta. Don shi Abdul part ɗinsa haɗe yake da na mahaifiyar tasa. Komai ya faru inda aka yi shi a hayaniya, in tana falo to tana jiyo kominsu. Ɗan tsaki Banifa ta yi tana kana ta ce, Ammi, wata ce ta shigo wallahi kamar ƙorarriyar mahaukaciya. Subhanallah, kawo min ita yanzu. Zaid, kana kusa ne? Eh Ammi. Banifa ta yi maganan tana kallon Zaid da idonsa ke kan na Abdulrahman da duk abin da ake yi bai ɗago ba, bai kuma ce ƙala ba. Tabbas inda sabo to ya saba da wannan baƙin miskilancin nasa. Muryar Ammi Maryam ce wacce daga ji ka san babbar dattijuwa ce ya katse masa tunaninsa tana cewa, ku kawo mun ita yanzu Zaid. To Ammi, ga mu nan. Kallon Abdulrahman yayi da har a lokacin kuka kallon Ramatu yayi da har a lokacin kuka take har da shashsheka. Idonta ya kaɗa kukan take har da majina. Shiru yayi kana a hankali ya ce, ke babu abin da zan maki ni. Kin ji Ammi ne ta ce na kawo mata ke. Mu je na kai ki, amma please kar ki ƙara gudu. Amma ba za ta yi miki komai ba. Daga kai Ramatu ta yi tana tsaye ya zo har inda take. Hannunta ya riƙe wanda sai da ta zabura ta yi baya. Don shi ta gani yana busar sigari. Oh God, Zaid, hannunta ka riƙe? Banifa ce mai maganan cike da jin ƙyama tana yin baya. Kaman wanda aka ce mata za su nufo inda take. Banifa, meye? Mutum ce fa. A'a Zaid, Ka ƙara dubawa, bata yi kama da mutum ba wannan. Bai ƙara bi ta kanta ba, ya kama hannun Ramatu ya fice da ita daga falon yana nufar ta inda farfajiyar gidan. Mutanen Hajiya Latifa ne da ta aiko suka ja suka tsaya, don babu ma'aikacin gidan da ke nufa ko gefen ɓarayin Abdulrahman, saboda ɗan tijara ne ga baƙin miskilanci, izza isa ya ƙare a kansa. Wannan ya sa su tsayawa daga waje suna jiran su kaɗo ta waje su ɗauke ta su kai ma Hajiya Latifa. Ganinta da Zaid ya sa su duka dakatawa. Kallon su duka yayi yana kau da kai haɗe da nufar ɓangaren Ammi Maryam. Ita ko Ramatu ƙara riƙe hannunsa ta yi ƙam don tsoro. Don Allah ka taimake ni ka maida ni garinmu, kar ka ba su ni. Ramatu ta yi maganan tana sa kuka. A hankali ita bata ma jiyo mai yake faɗi ba, ta dai ga bakinsa ya motsa. Larai ne ta yi saurin durƙusawa tana cewa, ranka shi daɗe, wannan sabuwar 'yar aikin Hajiya Latifa ce wacce aka kawo yanzu. Tsayawa Zaid ya yi yana cewa, ehem, sai kuma mene? Jiki a sanyaye don ta ga tsantsan tijara a idon shi ta ce, a Hajiya Latifa ce ta ce a kawo ta yanzu. Ki koma ki ce mata ni Zaid na ce ba zan ba ku yarinyar ba har sai Ammi ta bani umarni. Yanzu haka ita zan kai ma wa yarinyar. Yana magana ya wuce su yana riƙe da Ramatu da har yanzu jikinta rawa yake yi. Ɓarayin Ammi Maryam suka nufa kai tsaye. Ku kuma 'yan aiken su kuma su 'yan aiken suka koma ga Hajiya Latifa. Bala'i, ta yaya aka yi Zaid ya ganta? Kuma mene haɗin Hajiya Maryam da 'yar aikin ɗana da na kawo har za ta ce a kawo mata ita? Hajiya Latifa ke magana a zazafe tana miƙewa daga tsaye. Dole ki je ki taho da yarinyar nan yanzu, idan ba haka ba ki sani watan tonuwar asirinmu a cikin gidan nan ya tsaya. Cewan Zuwairiya da tun da ta ga Ramatu take jin sha'awar yarinyar ya kama ta, kuma ba za ta haƙura ba ko ta yaya sai ta maida ƙwalamanta daga nan sai su fara azabtar da ita daidai da tsiyar da tona masa asiri da ta so yi a yau. Ficewa falon Hajiya Latifa ta yi fu tana mai nufar ɓangaren Ammi Maryam. To fa ku ji abin da ke faruwa. Bari mu ci gaba dai da baku labarin. Duk da na so in dakata a nan, amma dai mu je zuwa. Idan wannan ne farkon zuwanki zuwanka, a daure a danna wa 'yar amana subscribe, sannan kuma a danna mata like. Mu je zuwa. Hankalin Ramatu gaba ɗaya a tashe yake tun daga sa'ilin da ta isa falon Ammi Maryam. Lokaci ɗaya ta fara tuno da rayuwarta da kuma abin da ya faru shekarun baya tsakaninta da Audu. Shiru ta yi har Ammi ta iso gabanta bata sani ba. Muryarsa take ji yana mata yawo a ƙwaƙwalwa. In na tafi ke na barki a wannan gari da ba su wadata da ilimin addini ba, kuma wai sunan su musulmai ne, sai a samu magidanci ya fi shekara bai gaida mahaliccinsa ba. Ba zan iya tafiya ba Ramatu na barki a nan. Waigawa gefe da gefen ta Ramatu ta yi don ganin yammaci ne babu kowa da ke wannan wuri. Saurin ɓalle abin hannunta ta yi wanda ziren wuri ne dukan shi. Audu, ka tafi ka bar ni a nan, ni nan garinmu ce, ƙauyenmu ne. Kai ko fa Allah ne ya shigo da kai ƙauyen wanda ba a san takamaiman a wane gari kake ba, ka riƙe abin da zan faɗa maka a yanzu. Ko da akwai yiwuwar ka manta su da ni ma duka. Ta ƙara maganan tana goge hawayen fuskanta. Ya za a yi na manta da ke Ramatu a rayuwa? Har abada ba zan manta da ke ba. Duk daɗi duk wuya, kowace irin taɓara ta same ni ta rayuwa kina nan a raina. A'a, ba kai ne za ka manta da ni ba, ƙwaƙwalwarka ne zai manta da ni, saboda ba a hayyacinka kake ba. Tun sa'in da ka shigo garin nan, Malam Auwalu ne ya tabbatar da cewa kurciya aka yi maka.
Ya sa ka manta komanka, kuma shi ne ya sa suka rufe ka a wannan wuri. A cewansu idan aka barka wai zaka ci gaba da tafiya ne, ba za ka taɓa tsayawa a wuri guda ba. Hannunta ta kai tana ɓalla abin hannunta na wurin tana miƙa mashi. Gashi Audu, ko ka manta da ni, na san ba za ka yarda ka manta da wannan abin hannun wurin ba. Ta yi maganan tana miƙa masa wani ƙyalle, gashi nan dai a yamutse. Murmushi ya yi ganin ya amsa ƙyallen da Murmushi ta yi ganin ya amshi ƙyallen da wurin yana sanyawa a hannunsa, yana bin wannan ƙyallen da ido wanda bai san me aka rubuta a jiki ba. Ka tafi Audu, nan gaba bayan ka dawo hayyacinka za ka dinga yawan kallon wannan abun da na baka, amma sai dai Allah ya so za ka tuna da ni. Tsayawa yayi idonsa lokaci guda ya kaɗa wasu irin zuffa ƙwalla, zafafan ƙwalla suka fara bin kuncinsa. To dama har akwai wani lokaci da zai zo masa wanda zai manta da Ramatu, wacce ta ciyar da shi ta shayar da shi a lokacin da yake tsananin buƙata, ta kuma kuɓutar da shi daga musiba, ta gwammaci ita ta zauna a ciki. Gani ta ya juya yana shirin rufa makisansa, wanda cikin sauri ta kai hannunta tana riƙe nasa gam. A'a Audu, kar ka koma in dai kana son ceton Ramatu a wata rana. Cikin wata irin murya yake cewa, ta yaya Ramatu za ta yaya? Ba zai yiwu ba. Zan zauna ko da zan mutu ne. Audu, don Allah ka tafi, na san wata rana za ka dawo gare ni. Ka min alƙawarin za ka so ni a kowace irin hali ka gan ni, za kuma ka tallafi rayuwata. Girgiza kai ya yi yana cewa, na yi miki alƙawari Ramatu. To mu je na nuna maka hanya. Tafiya za ka rinƙa yi da gudu a haɗe, don ba za a kwana ɗaya ba labarin guduwarka zai karaɗe garin nan. Kuma kamin ka tafi fita hanyar da za ka fice daga garin nan sai ka yi tafiyar kwanaki 3. Tana masa magana ne suna. Menene sunanki ‘yata? Mu koma ga labarinmu. Nan ta tsinkayi muryar Ami Maryam na mata magana tana riƙo hannunta. A hankali cike da dasasshiyar murya Ramatu ta ce, sunana Ramatu. Cike da son ta saki jiki Ami Maryam ta ce, a'a, ashe Rahama ce, Rahama maganin zugi. Ta yi maganan tana murmushi. A ina kike Ramatu? Ami ta yi maganan daidai Alhaji Adamu na saukowa daga stairs. Tun daga farkon maganar Ami Maryam da Ramatu Abi ya ji. Wannan ya sa shi saukowa don ganin yarinyar da ya ji muryarta wani iri irin na mutum daji sosai. Hajiya Latifa ce da shigowarta kenan ta katse Ami Maryam cike da zafi tana cewa, akan cin mene? Ina ruwanki da ita? Ke kika kawo ta cikin gidan nan koko ni? Kamin Ammi ta yi magana ne Ramatu ta yi baya ta da gudu tana ƙanƙamewa tana sa kuka da cewa, don Allah Gwaggo kar ki bari ta tafi da ni. Iye, lallai. Na taimaka mawa iyayenki suna cikin mawuyacin hali, amma yanzu kamar kin ga dabban daji irin ki. Zaid, miƙo min wannan yarinyar don ubanta. A'a, ba za a yi hakan ba, bana son cutarwa musamman yara irin wa'innan da ba su san komai ba. Cewan Abi yana ida saukowa zuwa inda suke. Ba amince Latifa ki tafi da wannan yarinyar ba, za ta zauna a nan part ɗin Hajiya Maryam. Shigo Abdulrahman ya sa su duka mai da hankalinsu a kan shi. Abi, wace ce za ta zauna a nan tare da Ammi? Wannan yarinyar ni fa ƙyamarta nake ji gaskiya Abi, ku ba wacce ta kawo ta ta tafi da ita. Yayi maganar yana murtuƙe fuska tamau. Habawa Abdulrahman, wannan fa mutum ce kuma zan gyara ta kaji Abdul. Abunda na faɗa dole shi za a yi. Hajiya Maryam, ga Rahama nan, ki kula da ita, ki zauna da ita. Idan aikin ne ma sai ta yi maki a nan part ɗinki. Ban yarda Latifa ta tafi da yarinyar ba tunda ta nuna ba ta so, tsoro take ji. Ni kuma bana azabtar da yara ta hanyar tsoratarwa in gani da ido na kuma na ƙyale.
Abi, don Allah kar ta zauna a nan wallahi. Abdul, yi mun shiru. Abi yayi maganan yana ƙwace shi. Wanda ya sa shi kau da ido. Kallon Ramatu yayi da suna haɗa ido ta buɗe masa dafaffan haƙoranta da suka yi jajir gunin ƙyama tana cewa, "Don Allah yayana ka bar ni a nan, Gwaggo za ta maida ni garin." Kamin ta ƙara maganan nan Abdulrahman ya hau ƙaƙara amai da gudu yayi underground don a nan ɗakinsa yake. Amai yake jin yana taso masa wanda da sauri ya bar gurin. Girgiza kai Abi yayi yana kallon Ami Maryam da take riƙe da hannun Ramatu. Zain, ka tsaya da Hajiya Maryam. Ku yo list ɗin duk kayan da Rahama za ta buƙata, na wakilta ka akan komanta. Ton Abi, Allah ya kiyaye hanya. Amin Zain. Abi yayi maganan yana ficewa daga falon. Turƙa shi. To masu saurare na, ku ji fa me zai faru kuke tunani? Ku kasance tare da 'Yar Amana Novels don ci gaban muku wannan labari. Me zai faru? Akwai fa cakwakiya. Ina godiya sosai da gudunmawar da kuke bani ta hanyar yi mun subscribe da kuma like. Taku dai ce har kullum 'Yar Amana Novels. Na gode.